Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Ga wani strategy ƙarami da zan ɗan nuna mana. Za mu yi amfani da wani bot a Telegram, TTF bot, wanda shi kada ya ishe ka ka ɗan yi on-chain analysis ɗinka da zai taimake ka. Da farko wannan idan ka shigo, misali ni na fi focusing akan tokens ɗin da suke ƙasa da 100,000, to kowanne za ka iya zaɓa ka ɗauka. Misali, bari mu ɗauki wannan toilet ɗin. Idan ka buɗe shi, sai ka zo ka kwafi address ɗin shi, to sai ka je ka duba wannan bot ɗin. Ka je ka yi searching TTF bot, amma ku kula, wanda yake da monthly users 13,800 da wani abu, wannan shine asalin shi. Sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe kawai sai ka yi pasting wannan contract address na token da ka ɗauko. Idan ka ɗauko kana sa mishi zai buɗe. Ina ga wannan network ne yake ɗan ɓata lokaci, but amma dai zai buɗe. Kafin ya buɗe, bari nuna mana abubuwa masu mahimmanci a kai akan wannan da na saka ɗazu. Na farko bari mu fara duba me ake nufi da mutable metadata nan. Wannan yana nufin wannan token ɗin za a iya canza masa suna, za a iya canza mishi description ko bayani a kai, za su iya canza wannan. So wannan ba shi da wani mahimmanci sosai ba, amma wani lokaci in dai ka gan shi mutable metadata nan, ana iya amfani da shi a canza tsarin shi ka yi tsammanin wani token ne. So matsalar dai ba sosai ba. Sai kuma pair ɗin shi, wannan kuma shine asalin contract address ɗinsa shi ma. Ga deployer wallet ɗinsa, shi wanda ya yi wannan token ɗin, ga wallet ɗin shi, zaka je ka yi tracking. Owner renounce, shi kuma wannan baka da matsala, an yi renouncing ɗin contract address ɗin, ma'ana ba zai iya, in ya buga 100 ne, ba zai iya ƙara 10 ko 20 a sama ba. Sai kuma chain ɗinsa Sol ne, gashi nan, da aka ƙirƙire shi awa 6 da minti 54 da ya wuce. Mint gashi nan shi ma, wannan baku da matsala. Liquidity 100% burn, an ƙona, wannan yana da kyau gaskiya. So ga price ɗin shi asali, don market cap ɗin shi na yanzu 88,000 lokacin da na sa wannan. Liquidity kuma 23,000, an yi locking ɗin shi 26%, an yi locking ɗin shi as of wannan lokacin kenan. So idan ka ja shi ƙasa kaɗan, za ka ƙara ganin all time high ɗinsa da ya taɓa zuwa, ya ji 492,000, shine 175x da ƙirƙirar shi kenan. An yi scanning ɗin shi sau 93, duk da cewa ba wanda ya ba shi vote ko ɗaya. So holders ɗinsa kuma mutum 1,000 ne yanzu. Top 10 ɗin ga shi nan suna riƙe da wajen 44.52%. Wannan kaga matsala ne. So team wallet deployer, shi deployer wallet ɗin shi kansa mai wannan, in dai ba wai ya rarraba wallet ba, to ba shi da komai a kai a yanzu haka. Sannan ga nan zaka shiga ka duba chart ɗin shi, ka ga holders ɗin shi, ga wallet. To abu mai mahimmanci kuma shine wannan bubbles ɗin, shi kuma zai nuna maka alaƙar kowane wallet da kowane wallet, alaƙar da suke da shi in ma idan an rarraba kenan. So a bidiyo na gaba dai in Allah da zan ƙara buɗe bubbles in yi mana bayani yadda ya kamata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.